Farko duniya so ta ji da wa muke tare. Da farko duniya so ta ji da wa muke tare.
Kuna tare da Adamu Usman Mani, Sarkin Hausawan Mararraba Gurku, Karu Local Government, Nasarawa State.
To ranka ya daɗe, ga 'yan jarida sun ziyarto ka. Ina san da farko duniya so ta ji wani murna za ka fara da nasarar da gwamnan jihar Nasarawa ya samu a wannan lokaci a kotun koli, ko mu ce kotun da ke sai Allah ya isa.
So, alhamdulillah, murna in ka ce murna ai ba ta da iyaka. Ka san akwai abin da zai faru da kai, watan kama ce ka gode ko kuma ka ce ka yi murna ma kamar ɓata lokaci ne, sai dai ka ɗora hannu bisa kai kawai kai ta kuka na fatan alkhairi. So lallai mu muna cike da farin ciki, muna kuma cikin masu murna da mu duka da iyalanmu da kuma dukkan mutanen wannan jiha tamu mai albarka. Domin in aka ce za ka yi farin ciki akan abin da ya shafi zaman lafiya, saboda shi mai girma AA Sule alkhairi ne a cikin wannan jiha mai albarka. So wajibi ne ko mu nuna farin cikinmu da kuma dukkan abin da ya shafi zamantakewar al'umma a cikin wannan gari. Saboda sometimes za ka ga AA Sule yana garin nan, yana ƙasar nan, babu yadda za a yi ka ga iya kwashe kwana 30 bai zo ya zama da mutanen yankin Mararraba Gurku, Karu Local Government ba. Yana da kamar wahala.
Ranka daɗe, kai ne sarki na Hausa na ƙaramar hukumar Karu. Wani saƙo za ka miƙa wa dukkan Bahaushen da ke wannan ƙaramar hukuma?
Saƙuna da saƙo mun riga mun tuttura saƙuna da yawa na tabbatar da cewar al'ummar yankin Mararraba Gurku, kai Nasarawa State baki ɗaya, daga mu kanmu ƙananan sarakuna zuwa har iyayen ƙasan baki ɗaya, da tabbacin cewar muna cikin farin ciki, muna cikin farin ciki. Domin mu nan jihar Nasarawa, saboda jiha ce wadda take da ƙabilu daban-daban. To amma alhamdulillahi, shi mai girma AA Sule a lokacin da yake kamfe ya yi da kowa, Inyamurai ne, Yarabawa ne, Hausawa ne, Fulani ne, duka ya yi zama da kowa don ci gaban gari mai ya zauna lafiya lau. Kuma mun tabbatar da wannan, kuma muna da yaƙini cewa shi mutum ne wanda yake da buƙatar zaman lafiya, mai kuma yi da kowa da kowa a kowane gefe da wani gefe.
Ranka ya daɗe, akwai wani abin albishir da muka ji ne wanda muke ta tunanin muke so za mu zo mu ji. Ranka ya daɗe, wanne abu ne wanda ya ja hankali da wannan naɗi da ake cewa za a yi na wato sarki na bariki a wannan lokaci?
Dalilan abin da suka sanya muka yi sha'awar yin sarkin bariki ko uban bariki da uwar bariki. Wannan dalili ne mai mahimmancin gaske. Ba don komai ba, saboda uban bariki, misali, a nan fada ta mai albarka, kamar yadda na faɗa muku ɗazu, mutane baƙi sun cika gari daban-daban, maza da mata, kowa ya zo neman arzikin shi ne. So sai ya kasance akwai wasu yankuna waɗanda wasu mata suna saduwa da wasu 'ya'ya maza waɗanda kuma tsautsayi yakan sa ciki ya shiga. Wasu sukan haifi 'ya'yan nan su jefar a bola. Wasu sukan yi cikin ma iyayensu ba su yarda da cikin ba, su nemi su je su kashe wasu 'ya'yan, kuma su ce a'a, su ba za su kashe yaran cikin nan ba. So idan ba mu da irin uban bariki waɗanda za mu haɗa kai da mu da iyayen bariki ɗin nan, mu sa ido mu kula da wannan mata wadda ta samu juna biyu har ya zuwa renon cikinta, haihuwanta, to a wayi gari a ce ta je ta kashe, muna nan, kai, wa iyazu billahi. So kuma idan ta haihu, alal misali, yanzu ina da mata kamar guda tara a wannan fada mai albarka, waɗanda ni da kaina na ɗauki nauyin renon cikin su tunda sun riga sun yi, kuma an nemi su zubar suka ce ba za su zubar ba. Idan kuna da buƙatar ganin su, zan iya sa zuwa wani lokaci, ba don tona asiri ba, amma ranar da suka haihu za mu iya zuwa mu kira ku ku taya mu bikin haihuwarsu, saboda sun nuna mana halacci na ba za su kashe rai ba, kamar yadda Allah ya haramta kashe rai, fitar da rai, dan ba mu san me za su haifa ba. So insha Allah idan muka haɗa kai da uwar bariki, ita ce in ta haihu za ta kula da jininta, za ta kula da abin da ya shafi wankanta, abin da ya shafi renon jinjiri, yadda za a kula da wannan jinjirin da yadda za a suturta shi a cikinmu. Tun da ka gani A matsayina na uban wannan yanki, uban al'umma wannan yanki, ba zan je ina yanke cibiya ba, ba zan je ina yin kaza ba, zan je, amma ita uwar bariki za ta iya mana komai. Shi kuma uban bariki za mu iya neman abin da ya shafi ragon suna. Za mu karrama wannan ɗa kamar yadda aka samu ɗa na sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ɗan karrama shi gwargwadon iko, shi ma ya san rigar sawa, diras ɗin sawa, yanki a wasu al'amura waɗanda suke tafiya, duka za mu tsaya mu yi wannan abu. To kaga ya ƙaddara cewar ba za mu yadda da fasadi ba kenan. Dan kashe mumini guda ɗaya, yaron nan ba shi da zunubin kowa. Ya kamata shi ma a bar shi yadda aka samu cikin shi ya fito ya sha iska a duniyance kamar yadda kowa ya sha iska a duniya, amma an kashe shi. Menene a wannan yanki muka zo muka waye gari ana kashe ƙananan yara waɗanda ba su da haƙƙin kowa? Ƙarshen ta ba mu sani ba, wani bawan Allah ne Allah ya aiko ya kawo. Shi sa muka zo muka yi uban bariki, muka yi uwar bariki. Kuma insha Allah za mu kira 'yan bariki 'yan uwansu su zo su taya su murna a ranar da Allah subhanahu wataala ya kaddara za mu yi musu ba su wannan wakilci a wannan fada mai albarka.
Haka ne. Ranka daɗe, jihar Nasarawa ta yi suna da zaman lafiya, kuma ƙaramar hukumar Karu tana cikin ƙananan hukumomi a jihar Nasarawa wanda suka yi suna a zaman lafiya. Ranka daɗe, kun haɗa kai tare da jami'an tsaro domin ku ga kun samar da zaman lafiya. Wanne kira za ka yi a matsayinka na shugaba a wannan ƙaramar hukuma na ƙara samun zaman lafiya a wannan ƙaramar hukuma ta Karu Local Government?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. A wannan magana da ka tambaye ni ita lalle tana da muhimmanci, ba don komai ba. Ka gani, mutum ne wanda gaskiya ina buƙata, ina sha'awar zaman lafiya, ina sha'awar zaman lafiya, ina sha'awar zaman lafiya. Wannan ya sanya a yanzu ci gaban da muka samu a cikin wannan jiha mai albarka, a former DC namu na Dada, wanda ya kai tsawon kamar shekara 8 a cikin wannan jiha mai albarka, Allah ya dawo mana da shi yanzu. Shine CP, Chief Security na ɓangaren security na wannan yanki mai albarka. So lallai muna zama da shi kuma muna tantauna. Akwai DC nashi Shatima, mutum ne wanda yake buƙatar zaman lafiya, yake kuma son gari ta zauna lafiya. Da kuma Allah ya ƙaddara shi mai girma gwamnan mu, kamar yadda nake faɗa, yana buƙatar zaman lafiya, yana son haɗa kan al'umma, yana son kai Bahaushe in zaka ziyarce shi, anya ka je kaman tare da wasu yarurruka. Shi ne ke ƙara mashi ƙwarin gwiwa da cewar zaman lafiya ya tabbata, tun da gashi wannan Ibrahim ne, wannan Jacob ne, wannan Imani. So wannan ya nuna koyi da yake mana kenan kullum. So wannan director DSS na wannan jiha tamu mai albarka, wancan wanda ya tafi, shi ma muna zama da shi na yadda za a yi. Kai in faɗa maka, yanzu akwai director DSS wannan na yankin Karu Local Government, ina mai tabbatar maka da cewar da wani abu zai faru yanzu, ba ma fata in kira shi, in minute za ka gan shi dandana turo jami'ansa kamar yadda ka zo ka samu wasu a wannan wuri. Kuma time to time muna tuntuɓar junanmu. In muka ga wani abu ba sai ya faru ba, za mu yi sauri mu isar da saƙo cewar fa waje kaza mun ga akwai alama wani ero da sauransu. So za ka ga sun gaggauta shiga irin ta ba ta ma'aikata ba, shiga irin ta security na ɓadda kama, su je su gano mana menene yake faruwa ko yake so ya faru a wannan yanki. Insha Allah za ka ga an yi tackling ɗin wannan abin cikin ƙaramin lokaci. So wannan gari lallai yana da albarka, kuma muna iya ƙoƙarinmu tare da 'yan vigilante, tare da wasu security ma na ɓoye, waɗanda muke ta ƙoƙarin cewar da safe da rana da daddare. Ni ɗin nan muna fita patrol cikin dare daga misalin, ba tare da wani ya sani ba, daga misalin 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, saboda gudun kada wasu abubuwa su suna fara yanki yanki muna irin wannan abu. So da fatan insha Allah ku kan kuma 'yan jaridu za ku tallafa mana da yaɗa yanayin zaman lafiya. Kuma alal misali, kaga kamar shi uban barikin nan, mu muna alfahari da shi, lallai muna alfahari da shi. Yanzu kamar masana'antar shi wanda ya zama shine shugaban ƙungiyar dambe, damben gargajiya, in ka kula a yankin da yake, kusan mutum 1000 suna cin abinci a wannan wurin. In na ce mutum 1000 ma na kamar na saɓi Allah ne. To yanzu idan wurin irin wannan wuri aka ce an tarwatsa su, waɗanda suke za su ci, wani ya je ya kai ma iyalan shi, a nan zai samu na miya, a nan zai samu na garin masara. To in aka waye aka ce an tarwatsa irin wannan wurin, to Allah, mutum 1000 suna cin abinci a wuri, an kore su, an hana su.
Gobe anya in suka rasa, jibi da gobe da jibi da gata suka rasa, ba su faɗa gidan wani ba, ba za su yi ƙwace ba. Kaga nan gari in ka kula ba a irin wannan kwace-kwacen waya da wuƙa da sauransu kamar yadda ake yi a Kano State. To alhamdulillahi, yasa irin waɗannan abu yana daga cikin ma ƙarin alfahari. Na je na kai ziyarar bazata ranar wata Lahadi da yamma, irin mutanen da na gani a cikin wannan wuri suna cin abinci, daga gate, daga wurin shiga, daga 'yan damben da sauransu, ya burge ni. Maza da mata, yadda na ga abubuwa na ci gaba da sauransu, gaskiya ya burge ni. Kai yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na ce wannan mutum ya kamata shi ma mu jawo shi kusa da mu, mu nuna mashi muna tare da su, kuma ya nemo mana wata mata wadda 'yan barikin nan suna jin maganarta, ya kuma nemo, kuma muka yi sa'a 'yan jihar Nasarawa, kamar yadda yake ɗan jihar Nasarawa. To saboda haka muka gano cewar aiko tun da su 'yan jihar nan ne, lallai ba za su bari jihar su ta lalace ba, za su ba mu goyon baya mu ga yadda za mu yi mu kiyaye dukkan wasu abubuwa. Idan kuma muka samu labari ga wasu bara gurbi, aka ce ga ina kiransu muke a sirrance, mu ce ku nemo mana yaro mai kama kaza mai ka sun yi wani abu wanda ba daidai ba. Muna zaune sai mu ga waya, mu ko mu tura jami'an tsaro su ɗauke su, su je su yi musu abin da ya kama na hukunci akan abin da suka aikata.
Ranka ya daɗe, ƙarshe me za ka rufe mana da shi?
To abin da zan rufe da shi, ina ma jihar Nasarawa fatan alkhairi. Ina roƙon mai girma gwamnan jihar Nasarawa, irin halayen shi na arzuka, irin girmamawa, irin yadda yake girmama iyayen ƙasa, da fatan Allah ya saka mashi da alheri. Allah ya riƙa mutuncin shi, Allah ya riƙa zuri'un shi, Allah ya ƙara ma jihar Nasarawa zama lafiya. Abubuwa da suke wasu mutane da aka ce sun fito daga wasu yankuna daban-daban sun shishigo cikin jihar Nasarawa ɓata gari, Ubangiji Allah muna roƙon shi ya fitar mana da su. Uban ƙasa ta mai martaba Etsu Karu, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake shi, ya ƙara mashi lafiya, Allah ya kula da al'amuransa, Allah ya sa mashi hannu cikin al'amuransa, domin sarki ne sarki ba irin sarakuna waɗanda kuke tunani ba, mai son zaman lafiya, mai haƙuri, wanda baya son tashin hankali a jiharsa, wanda kuma baya son dukkan wasu abubuwa na ɓatanci su zo cikin wannan al'amari na ɓata gari. Lallai sarki Allah ya saka mashi alheri, Allah ya ƙara mashi lafiya da nisan kwana.
To alhamdulillah. To ranka ya daɗe, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu.
To ni ma na gode da kuka ziyarce ni, kuma Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara muku lafiya, sai gani na gaba insha Allah.
Assalamu alaikum.